Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da dawowa akan wannan shafi na YPE Podcast tare da babban baƙonmu Honorable, tare da babban baƙonmu a yau, Honorable Shamsuddin Basko. Honorable, kana lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya hidimomi, ya ayyuka, ya jama'a?
To wallahi alhamdulillah, sai godiya ga Allah.
To Honorable, bari mu je kai tsaye kan tattaunawar mu ta yau akan abin da ya shafi matasa da kuma harkar siyasa a ƙasar mu Najeriya. To a matsayinka na matashi wanda ya shiga siyasa, wani irin ƙalubale kake tunanin matasanmu za su fuskanta kan harkar siyasa a Najeriya?
Na'am, kamar yadda ka sani, su hulɗoɗin siyasa yanzu a Najeriya, har dai ga matasa, suna da matuƙar wahala sosai gaskiya. Akwai factors da yawa da suke, zan ce, da suke degrading ɗin matasa, wanda zaka ga matashi gashi ya taso da zumma yana so ya yi siyasa, amma wa'annan abubuwan zaka ga suna degrading na mutum, yana zama discouraged gaba ɗaya. Especially idan ka shiga cikin mutane wanda za ga wasu ma warin mahaifanka ne, wasu za ka ga uwaye ne, wasu ma za ka ga su sun daɗe suna wasu su cikin lalurar. Kai kuma ka zo ne da zumma cewa modern abubuwa da modern politics kake so a yi modernizing siyasa ta Najeriya ta dawo. Su kuma ba haka suke so ba, wanda mu ƙalubale da yawa mun fuskance shi a lokacin da muke so mu shiga wannan hulɗa ta siyasa. Dai ni yanzu da nake da a lot of vast experience, tun da har na koma da for the election, lokacin da zan dawo for the election, ni kaɗai na san irin azabar da na yi going through before I was actually re-elected. So I think wa'annan abubuwa suna da yawa wa'anda da za mu kwana a nan ba, in zan baka ɗan brief tarihi na siyasan matashi a Najeriya, sai ka tausaya ma matasa, don zaka gano cewa matasa ba su da wani hope sai in hope ɗin da Allah ya kawo musu.
To Honorable, a tunaninka duk wannan maganganu da ake na faɗa na Not Too Young to Run Bill da aka yi introducing. Wannan Not Too Young to Run Bill da aka yi introducing, a tunaninka, kana tunanin kamar duk abin propaganda ne kawai?
A'a, ba propaganda ba ne, ya sosai. Ya yi aiki sosai saboda the certain level of youth da muke da su in politics now is becoming a paramount, because idan ka duba a lokacin baya irin 2015 to 2019, bamu da matasa waɗanda suke range of 25 to 40 years in politics. Ba mu da wanda suke rike da mukamai da yawa, amma as of 2019 to 2023, matasa da suke rike da mukamai sun yi going almost 20% of political positions. Kaga, which means youth in politics is becoming, I think, abunda aka wannan bill din da aka yi passing yayi matuƙar amfani sosai, wanda zan iya cewa a ni ina ɗaya daga cikin wanda muka samu dama muka yi enjoying din wannan Not Too Young to Run, kuma alhamdulillah gaskiya yayi, wannan bill din yayi. Ina gaya maka factors ne na challenges da muke facing a electorates ɗinmu, a constituencies ɗinmu. Idan muka zo muna neman a zaɓe mu, mutane muna samun wannan ƙalubale tsakani da Allah.
Honorable, a tunaninka kana tunani wannan yana alaƙa da matsaloli na delegate da suke kawo matasa cikas akan harkar zaɓe?
To, Not for say su delegates, kasan wani lokaci kyakkyawan mu'amala ko alaƙa ce da take tsakanin mutum da delegates, wani lokaci kuma zaka ga ba wani lokaci ba kyakkyawar alaƙa ba ce. Wani lokaci kuɗi suke so a basu, in kana da shi, they go for the highest bidder, kamar bidding ne. So duk wanda yake da kuɗi da shi za su yi some of the times kenan. So mafi yawanci shi yasa muke samun waɗannan ƙalubale. Amma idan Allah ya taimake ka, daga nan aka zo through consensus, kai scaling through primaries ɗinka, wanda ba sai an yi zaɓe ba, aka yi consensus aka ce kai ne ɗan takara, to sai dai ka fuskanci general election, which is one of the toughest time shi ma.
To a farko, matasanmu suna ƙorafi akan cewa siyasa yanzu dole sai da mai kuɗi, da mai kuɗi ake siyasa. To kuma matasanmu ba su da ƙarfi na gogayya da sauran 'yan siyasa na har su cimma buri. Wane irin shawarwari za ka ba matasa na hanyoyi wanda ya kamata su bi don magance wannan ƙalubale?
Sorry, mun samu network breakdown.
Okay. So wani abu kamar yadda nake cewa, na ce matsaloli da matasa suke ta ƙorafi ga shi na siyasar ma maida ta sai da mai kuɗi ake yin ta. Yawancin matasan mu ba su da hali na gogayya da opponent nasu, ba su kai wannan ƙarfin ba. Wani irin shawarwari za ka ba su na hanyoyin da za su bi su magance wannan matsaloli?
To, shawarar da zan bai ita ce matasa, tsakani da Allah da ka haɗa ma magana na haka nan take, gaskiya ne. Wallahi in babu kuɗin nan, wallahi ba a yi. Duk wanda zai ce ma wai ka zo siyasa ai don kana da kyan hali, wallahi in kai awali, wallahi al'umma ba su zaɓen ka. In ba ka da kuɗin nan, wallahi. Kuɗin nan su ɗai suka yi ma. Ko da ka zo da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zuciya, kana so ka kawo canji ko ka kawo sauyi ko ka kawo gyara, wallahi ba su fahimta wannan. Abin da ɗaya suke so, ka sallame su. So this is the problem da matasan mu ke facing har dai wurin fundraising. Matashi ya zo bai da kuɗi, babu yadda zai yi. So a irin wannan gaba, shawarar da nake ba matasan mu, su tsaya su yi ƙoƙari su dage, kowace irin jam'iyya ce, ko ba su da kuɗi, ko na ɗaya ko na nawa suka yi wurin zaɓe. Idan Allah ya ce za a yi da su, to za ka ga an jawo su a jam'iyyar da ta ci mulki, za a ba su wasu mukamai. Daga wayannan mukamai za su yi grooming kansu domin su samu kuɗaɗen da za su iya yin takarar da su. Wannan shine shawara ta zuwa ga matasa.
Honorable, akwai ƙorafe-ƙorafe da ake yi a matsayinka na matashi da kai siyasa. Akwai ƙorafe-ƙorafe da ake yi cewa matasa ba sa goya ma 'yan uwansu matasa baya. Shin ko ka samu wannan ƙalubale kai ma a tafiyar ka ta siyasa?
Wallahi tallahi gaskiya ne. Matashi duniya babu wanda ya ka hasada irin matashi. Babu wanda matashi ka hasada irin matashi dan uwa ne. Da zaran matashi dan uwanka, abokinka ya ga ka canza riga, to da ran nan ya fara kiyayya da kai. Radda ya ga ka canza mota, da ran nan ya fara hasada da kai. Babu waɗanda ka ba da matsala irin matasa. Da radda ka hito takara, Allah ya baka sa'a, za su goya ma baya kam. Amma da radda ka samu sa'a, to ina faɗa maka, radda an ka rantsar da kai, da ran nan ka fara samun ƙalubale har radda an ka dawo wani zaɓe. Kuma babu waɗanda za su ƙalubalance ka illa matasa 'yan uwanka. Su ne za su yi ta hasada ka, za su yi ta jin baƙin cikin ka, wani ma jin kai kamar ya kashe ka. Saboda ɗai ka samu wannan jagoranci. So gaskiya tsakanin da Allah an samu wa'annan ƙalubale, kuma ni ma na fuskanci wa'annan ƙalubalen.
Masha Allah. To abu na ƙarshe, wani irin shawarwari za ka ba mutane da kuma matasa masu tasowa akan harkar siyasa da harkar al'amura da ya jiɓanci siyasa na mulkin Najeriya?
To, a gaskiya ni shawarar da zan bai ga abubuwan da suka shafi siyasa zuwa ga matasa shine matasa su fito su nemi mukamai, ko da Allah ya sa ba su samu nasara ba, ina da yakinin gwamnatin da ta ci, insha Allah za a kira su kuma za a dama da su. Kuma ina ba matasa shawara mu guji hassada ƴan uwanmu matasa, domin mu ma wata ran za mu so mu nemi irin waɗannan mukamai da suke nema, domin su ma su goya muna baya. Matasa ƴan uwanmu, muka san ciwon matasa ƴan uwanmu. Kamar ni da na samu dama na ɗauki matashi ya hi 100 aikin gwamnati. So kaga Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne gare ni a ce na tuna da matasa 'yan uwana. A ko da yaushe da abun aljihuna da ƙarfina da kujerata na kan yi amfani domin na ga cewa matasa sun samu kyakkyawar rayuwa. Saboda haka ina ba matasa shawara da su dinga goya ma matasa 'yan uwansu baya a duk lokacin da suka ga sun fito wurin neman mukamai na siyasa.
Alhamdulillah, Honorable, mun gode da ka ba mu lokaci.
Wannan shine shawara.
Masha Allah, Honorable, mun gode da ka ba mu lokaci kuma ka ziyarci wannan shafi namu na PS na P podcast. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Ina godiya sosai, kuma ina fata a ko da yaushe zan zama a free domin na saurare ku kuma na yi magana da ku.
Insha Allah, insha Allah, sai mun sake haɗuwa nan. Mun gode.
To, na gode sosai. Na gode.